Abin da ya sa an ka rage taron, mai girma sarkin musulmi zai je gida, ya ce za a je a yi ziyara Gwandu da Sokoto. Ya ɗauki tawagar mu ta sarakanmu da sauran bakin da sun ka zo wurin wajen taron. Sun ka biya Gwandu su yi ziyara, daga nan a dafa a rikashi Sokoto sarkin musulmi. To ni dai gaskiya gaskiya duk wasan da muka kuma tare da shi, ban taɓa ganin an tayar a wani wuri an yi gyaran ta an maɗan tauri a kare ba.
Na'am.
A da ko yanzu an ka so ta an ka watsa ta godabe, wata tana iya wacewa. Wata kuma ba ta wacewa.
Na'am.
Sannan adda ko wace iri adda ta da mai bota da mai baka bota. To sai shi sarki ya nuna kamar an je tun da ba tun muna da sai a duniya da kanmu. Har ya zan wani kwamiti ya ansa ya so, to shi na sarki ya gani ya ce ba a mai adalci shi kan yaita.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.
A to jama'a masu kallo da sauraro, muna tare da ciyaman na ƙungiyar mahorota, wato Alhaji Basiru Ciyaman. Ciyaman, wani ƙarin haske za ka yi ma masu kallo da saurare game da ɗage wannan wasan da aka yi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da ya sa an ka rage taron, mai girma sarkin musulmi zai je gida, ya ce za a je a yi ziyara Gwandu da Sokoto. Ya ɗauki tawagar mu ta sarakanmu da sauran bakin da sun ka zo wurin wajen taron. Sun ka biya Gwandu su yi ziyara, daga nan a dafa a rikashi Sokoto sarkin musulmi. A yi ziyara nan Sokoto, sannan shi tsaya gida, sauran bakin mu su wuce, sauran mu waɗanda nan gehen gana ɓangaren gana mu su dawo, sannan gobe a yi wasa da maraci.
To, a ciyaman, kamar wasu suna hasashen cewa kila kun ji wani tarnaki ko wani tashin hankali da zai faru, shi yasa kuka ɗage wasan. Menene gaskiyar lamari?
A babu tashin hankali, wani tashin hankali ba mu da shi da farko a ƙarshe yau da mun kawo nan, muna fatan mu kare lafiya haka nan.
To, wani fata za ka yi ma masu kallo da sauraro?
Ina musu fatan alheri, kuma irin ƙoƙarin da suka yi muna domin a kira suna zuwa kallon mu, muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan dangance da wani kare da an ka nuna aza ko ba sai na magana da ba.
A bismillah, bismillah.
Eh, so mutane da yawa sun zo da mun ɗauko wasan mu da farko har ƙarshe. Mun wani screen na ɗaya, mun ka tashi wasa duka bai wuce minti 30, yan kwamiti su ka su a dunoni.
Na'am.
A zuwa kalle. To ana an taɓa so muna a da 50 biyu dai sun kwana.
Na'am.
A haka zo screen na biyu kaka sarki. Ko yaushe a ji a so a da mun tashi wasa a tela yan sanda da kuma a so a doni a kawo muna.
Na'am.
Mu shiga hili mu kakkalle su, mutane mu kakkalle su. To muna nan muna yi, sai wasu sun ka shigo da cewa suna son awa a bugu guda sama da kare sun azo 100,000, wani ya ce azo dubu mashin. To abin da bai mana daɗi ba cikin hilin nan da an ka aza mashin da abin ga ai da suna cewa yan tauri mun aza muku competition wanda yan ƙara wasan ga. A zo a yi mana wata mu wasa ta kalla ƙarhe mu mun aza mashin da adda. To mun da cikin wani competition an to an rikita mu an aza mana waɗanda kaya da bai dace a mana haka nan ba.
Na'am.
Kare ko wani iri na bai kasa gare mu ba gaskiya.
Na'am. To wasu suna ganin cewa kila ko babu 'yan tauri ne da habba a samu ɗan taurin da ya yi hazaƙa ƙalla wannan daɗin ba?
A 'yan tauri kan sun san akwai, tun da sai an teka su an so a daɗin tauri kare. A shi magani ba a cewa babu shi.
Na'am.
Ka san kuma maganin shiri na.
Gaskiya.
Eh, muna kalla a duniya to an ce a mari a dacen sama da kati. To ba kasa na an kai ba, ganin mun kai ka hili shi gami.
Na'am.
Shi ya samu kaɗan kwanta don bai yi wa mu haro wasa ya da wata guda mun ka ƙarshe a rikita mana hili.
Na'am.
Shi na ma ƙara adda, amma ma ƙara wasa an ga ƙara wanga abu baki sun ga tahiya. Suna da inci a zamana mashin da adda su kire musu cewa rana kaza suna son a yi musu wasa.
Na'am. Da farkon wara ita wannan wasa, ciyaman, wasu sun ce sun yi korafin sun ga shi sarkin tauri, wato Usmanu sarkin tauri, Amma kuma daga baya aka ga ya jaye ƙahon shi baya zuwa. Menene dalilin wannan?
To dalilin da annan ya zo na muna cikin tahiya. Muna cikin tahiya an ka fara wasanni, an ka fara wasanni. To ni dai gaskiya gaskiya duk wasan da muka kuma tare da shi ban taba ganin an tayar a wani wuri an yi gyaran ta an maɗan tauri a kare ba. A da ko yanzu an ka so ta an ka watsa ta godabe, wata tana iya wacewa. Wata kuma ba ta wacewa. Sannan adda ko wace iri adda ta da mai wani bota da mai baka bota. To sai shi sarki ya nuna kamar an je tun da ba tun muna da sai a duniya da kanmu. Har ya zan wani kwamiti ya ansa ya so, to shi na sarki ya gani ya ce ba a mai adalci shi kan ya ta. Eh, ka ji abin da ya sai cewa ba yana ganin ba adalci ga ta ya ga tun da wani kwamiti ya so addu'o'i ba tare da mu ba.
Wato shi bai yarda da kwamitin ba kenan.
To kwamitin kuma manyan nasu da suna gayyace mu, suna zuwa gayyace mu su masu wasa.
Na'am. Kwamitin ba gehen ku yake ba, ba kuma gehe ne yake ba.
Kwamiti ba gehe na yake ba, gehe na gire gehen sarkin Gwandu yake. Don waɗannan sarkin Gwandu yana da su yi mai aiki suna so ka su adoni da kansu.